Akan Gaskiyata, babi na 98. Bismillahirrahmanirrahim. Shali na, ya jikin? Ya faɗa cikin lumshe idanu. Ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta fara hawaye. Haba ya Khalil, ina ka je haka? Ka saka hankalinmu duk ya tashi. Nai ta kiran wayarka kuma ka ƙi ka yi picking call ɗina. Why? Bai ce mata komai ba, sai jawo ta da ya yi jikinsa ya rungume ta. A hankali yake buga bayanta. Ita ma sai ta yi luf a jikinsa ba tare da ta kuma tambayarsa ba, don ta san ba zai tanka ba. Kusan mintuna 10 suka ɗauka a haka, sannan ya miƙe da ita a jikinsa, gadon suka koma. Ya kwanta tare da kwantar da ita a jikinsa, ya yi musu addu'o'i. Shiru na wani lokaci har dai bacci ɓarawo ya sace su su dukansu. To, asuba ta gari. Hajiya Babba dai ciwo ya kankama, ko magana ba ta iya yi sai da gefen baki, yawu kuma na zirara. Haka ma ɓarinta na dama babu abin da ke aiki. Hatta da idonta sai an kwantar sai an tayar. Babu lallaɓawar da su Tahir ba su yi ma Khalil ba akan ya shiga su duba ta, ya ƙi, sai su kaɗai suka je, kuma ya ƙi faɗa ma kowa halin da take ciki a gidan. Yanzu ya koma wani shiru-shiru. Ko magana kai masa sai ya ga damar amsa ka. Kullum fuska babu alamar ya san meye dariya. Dole Baffa da Anty Mami suka duƙufa wajen tofa masa addu'o'i a ruwa yana sha. Haka ma Aisha tana nata ƙoƙarin, don ko kaɗan ita ma ta kasa gane kansa. Anty Zuwaira ita da Anty Shukura da su Mufida har ɓangarensa suka zo suka nemi yafiyarsa, musamman ma Anty Zuwaira. Har Aisha sai da ta roƙa ta yafe mata. Haka ma su Mufida. Aisha ta ce babu komai wallahi, dama bata riƙe su a rai ba ita kam. Yau kuma Amma ta saka Baffa ya tara kowa a gidan. Bayan jawabi da nasiha mai ratsa jiki, aka fara tattauna abin da ya haɗa su. Kusan dai duk akan abin da ya faru ne. Baffa da Amma duk sun yi ma Mama godiya. Haka ma Ummi Amarya da Gwaggo Bintu. Baffa ya ce ba shi da abin da zai saka musu da shi, musamman ma Mama. Yana addu'ar Allah ya saka masu da aljanna. Sannan yana neman afuwar Mama akan abin da ya faru a lokacin da ya sake ta. Hakan ya faru akan rashin sani da zalunci irin na ɗan adam. Mama ta ce babu komai wallahi, dama tuni ta yafe masa, tunda ta san ba laifinsa ba ne ba, kuma komai ya wuce. Tunda ga shi har Allah ya ƙaddara za su sake zama tare, ga shi ma har da kyautar 'ya'ya uku ya azurta su da shi. Ita ma ta ba su haƙuri akan ɓoyewar da ta yi. Sannan ta yi ma Ummi Amarya da Gwaggo Bintu godiya akan taimakonta da suka yi, da kuma yi addu'a da fatan alkhairi ga family ɗin gabaki ɗaya. Sannan ta ba ma su Anty Zuwaira haƙuri akan su gafarce ta, bata yi hakan domin cin zarafin mahaifiyarsu ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce haka, saboda rayuwar yara mata da ba su ji ba ba su gani ba da take ta salwantarwa. In har irin waɗannan abubuwan za su ci gaba da faruwa muna zuba idanu saboda 'yan uwanmu na a ciki, to haka za mu yi ta rugujewa. Wata rana kuma 'ya'yanmu za a ɗauka a saka a cikin irin wannan gararin rayuwar. Don haka ku min afuwa don Allah. Babu komai wallahi Mama, mu duka mun fahimce ku, kuma hakan shi ne daidai. Don ga shi kuskuren Momi har ya shafi Mufida, to wata rana kan su Najuwa zai dawo. Wallahi ba zan taɓa ba ma Momi goyon baya ba akan zama shugaba wajen zub da mutuncinmu a kan titi ba. Na sha damuwa dama akan amintakar da ke tsakanin Momi da Hajiya Kaltum. Amma ko na nemi jin ba'asin wani abin da suka yi wanda bai dace ba, sai Momi ta ce min sirri ne. Na daɗe ina son sanin wannan sirrin nasu. Ashe ba na alkhairi ba ne ba? Khalil, kai ne ka fi cancanta a ba ma haƙuri, domin Momi ta yi walagigi da rayuwarka. Ni na san wannan, Tun ina yarinya. Sai dai zuciyata bata taɓa ɗarsa min wani abu daban ba, saboda na yi nisa wajen kwaikwayo da koyon halayyar Momi. Don Allah ka min afuwa, daga kai har Aisha, don ita ma na saka hannu wajen ƙuntata mata. Jinjina kai Khalil ya yi ya ce, "Babu komai Anty Zuwaira. Komai ya riga da ya wuce. Har gobe kuma Momi na nan da ƙima a idona. Sai dai hakan ba zai hana ni hukunta ta akan laifinta ba. Ni ma ku gafarce ni ta wannan gaɓar. Sannan Mama, ina godiya a gare ki. Ke ce tushen komai. Lallai da a ce akwai irin ki da yawa a gidan aure, da kowacce mace ta bar kishin banza da wofi. An sace ɗan kishiyarki, amma kullum idonki a buɗe yake wajen neman hanyar kuɓutar da shi. Lallai ke ɗin jaruma ce, mai halin da ya kamata mata su yi koyi, su zama masu kishin junansu, ba masu kishin abin da zai iya kai su wuta ba. Don kishin yanzu babu komai cikinsa sai shirme. Ummi amarya, ke ma dole ne a jinjina miki, don ke ma kin taka rawar gani irin ta jaruman mata masu zuciya salaha. Allah ya biya ki da alkhairinsa. Gwaggo Bintu, ke ce fitilar komai. Don da baki bayyana firar Momi da Hajiya Kaltum ba, babu wanda zai san wannan sana'ar tasu. Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Wannan abun alkhairi naki ya saka ni biya miki Saudiyya. Sannan na miki alƙawarin siya miki gida a Kano madaidaici, tunda ba ki da 'ya'ya. Daga yanzu kuma dukkan buƙatunki da kike jin za ki iya faɗa ma ɗanki ya miki, to ki sanar da ni su. Kar ki ji nauyin hakan. Kukan daɗi Gwaggo Bintu ta fashe da shi. Su Amma kuma suka shiga saka masa albarka. Kowa ka gani sai washe baki yake yi saboda halaccin da Khalil ya yi. Ya maida kallonsa a kan Aisha. Cikin murmushi ya ce, "Na gode matata. Tabbas na gama dacewa. Babu abin da zan ce ga Allah sai dai godiya. Kin sha gwagwarmaya domin ganin kin ceto sauran mata 'yan uwanki. Ga ki dai ƙarama, amma mai ƙwaƙwalwa da tunanin manya. Irin ku ƙasarmu take nema. Na miki alƙawarin ci gaba da son ki daga nan har ƙarshen numfashina. Sannan na tanadi kyaututtuka kashi-kashi a gare ki, amma daga ni sai ke zan bayar. Ina ma iyayena albishir da cewa dama can Aisha ce zaɓin raina tun kan su min tayin aurenta. Tun sanda ta zo gidan nan tana 'yar maliliyarta." Kaf kwashe labari yayi ya ba su. Nan fa aka yi ta masu dariya. Amma ta saka su gaba da tsokana. Farin cikin kowa ya dawo. Kai ka ce wani abun baƙin ciki bai shigo family ɗin ba. Daga ƙarshe Anty Mami ta rufe taron da godiya mai yawa a gare su, tare da addu'o'in fatan alkhairi. Sannan ta ce daga ranar ta yi wa Mama kyautar Ya Khalil gaba ɗaya, don ita ce ta fi cancanta da ta zama uwa a gare sa, ko don wahalhalu da ta sha a dalilinsa, da kuma sadaukarwar da ɗiyarta jininta da ta yi wa duniya, duk a dalilin tushen abin da ya faru da shi. Ta kuma ce daga wannan ranar Aisha ta zama daga cikin 'ya'yanta. Dama tun sanda ta fara ganinta sai da ta ji hakan a ranta. Gaba ɗaya aka ɗauki kabbara. Baffa da Amma duk suka saka mata albarka. Baffa ya ce, "Tabbas ni ma ran da na fara ganin Aisha sai da na ji faɗuwar gaba, amma na rasa ta mece ce. Tun kuma a lokacin na ga tsantsar kamarta da Faɗima. Na yi dai shiru ne kawai don ba ni da tabbas. Amma lallai Aisha ta yi namijin ƙoƙarin da ta cancanci yabo da jinjinawa ga kowa." Ya ƙare maganar da tsokana. Ya ce, "Ko da yake, ku gane fa, Aisha gadon jarumta ta yi fa." Gaba ɗaya aka saka dariya. Aisha ta saka tafin hannunta ta rufe fuskarta saboda kunya. A nan ne Baffa ya yanke hukunci a kan Hasna da Husna su fidda mijin aure. Sannan Mufida ta koma gaba ɗaya ɓangaren Amma har Allah ya sauke ta lafiya, ita ma ta samu mijin aure. Ya ce kuma ya yafe mata.
Don ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Daga nan ya kuma yin nasiha a gare su da nuna musu illolin hassada da son zama wani da kuma burin tara abin duniya, wanda duk ta dalilin hakan ne Hajiya Babba ta tsinci kanta a wannan halin, wanda huɗuba irin ta uwa ta yi tasiri a ranta. A matsayinku na iyaye, ku dinga nuna ma 'ya'yanku abin da zai zama alkhairi a rayuwarsu, ba sharri ba. Sannan kar ku rinƙa zagin wasu a gaban 'ya'yanku ko gulmar wani a gabansu, ko da kuwa mutumin nan ya muku ba daidai ba. Hakan na saka 'ya'ya su tashi da ƙiyayyar wani a zuciyarsu, har ma da burin ɗaukar fansa a kan laifin da ba su aka yi wa ba. Mu zama masu kyakkyawar zuciya da son junanmu. Mu riƙe zumunci, domin babban abu ne da Allah ya mana albishir na zuwa aljanna a sanadinsa. Mu zama masu yafiya wa juna a lokacin da wani ya yi ma ɗan uwansa laifi. Allah ya albarkaci rayuwarku gaba ɗaya, ya saka ƙaunar juna da haƙuri a zukatanku. Allah ka gafarta mana. Gaba ɗaya aka amsa da amin Baffa. Daga nan dai kowa ya nemi gafarar ɗan uwansa. Baffa ya ce, Anty Zuwaira da Anty Shukura su shirya su koma ɗakunansu haka nan, tunda komai ya lafa. Su kuma ci gaba da yi ma mahaifiyarsu addu'a. Amma ma ta saka ma kowa albarka, sannan ta rufe taron da addu'a, kowa ya kama gabansa. Ɗakin taron tsit yake, da alama Khalil ake jira kawai, don kowa ya hallara. Kayan hannunsa ya ajiye tare da haɗa hannayensa waje ɗaya, alamar ban haƙuri da lattin da ya yi. Duk manyansa ne a wajen, shi kaɗai ne ƙarami ma. Ƙwazonsa da jajircewarsa a kan aiki ce ta saka su shigo da shi cikin wannan meeting ɗin, don abin da za a tattauna a kai shi ne jigonsa. Bayan buɗe taro da addu'o'i, suka fara abin da ya tara su kai tsaye. Jawabai sosai aka yi, mafi yawa ta shafi ƙungiyar su Momi ne kuma Khalil aka ba ma damar tashi ya yi jawabi a kan nasarorin da suka samu da kuma abubuwan da aka kama ƙungiyar da su. Bayan Khalil ya yi gaisuwar ban girma a gare su, ya yi addu'o'i, sannan ya fara jawabi cikin natsuwa a harshen Nasara, wato English. Mun kama mutane 57 da ke cikin wannan ƙungiya, tare da bindigogi 16, sai hodar Iblis cocaine. Sannan akwai ƙwayoyi masu haɗarin gaske su ma masu yawa, sai kuma yara 'yan mata da muka kuɓutar a wani gida su 84. Wasu a cikinsu an yi musu biza za a bar ƙasar da su. Akwai kuma mutum 21 da muka samo a wasu ƙasashe guda biyu. Har yanzu muna farautar kusan mutane 109 da ke ƙasashe daban-daban, tare da yara kusan kimanin 800 da aka fitar da su ta wasu hanyoyi daban-daban a ƙasar nan. Akwai uku cikin waɗanda suke hannunmu suna kwance babu lafiya a cikin asibitinmu. Sai kuma mutum 26 da suka mutu ta wasu dalilai, wasu a ciki mu ne muka harbe su, wasu kuma sun mutu ne kawai. Akwai mutum ɗaya da aka ba shi guba ya mutu, wanda muna nan muna bincike a kan hakan. Insha Allah kaɗan ya rage mu kawo sunayen masu hannu a cikin kisan nashi. Sai kuma mutum kusan 78 da wasu ƙasashe suka samu kamawa 'yan Najeriya, waɗanda aka tabbatar suna da alaƙa da ƙungiyar. Su ma muna ta ƙoƙari wajen ganin mun karɓo su, an dawo da su nan gida Najeriya an masu hukunci daidai da laifinsu. Da akwai mutane 13 a hannunmu da suka fito daga ƙasashen ƙetare su ma. Masu ƙasashen suna buƙatar mu ba su 'yan ƙasarsu domin su yi musu hukunci a ƙarƙashinsu. To ba dai mu ce musu komai ba har yanzu. Muna nan muna tattaunawa a kan batun dai. Sai kuma jami'an tsaro da suka fito a fannoni daban-daban guda 11 da muka samu cikin waɗannan criminals. Bincikenmu kuma ya tabbatar mana akwai ma waɗansu da ba su halarci wannan taron ba a ranar da aka kama su. Kuma gaskiya A cikin manya ne. Dole sai da haɗin kanku za a samu damar kama su. Duk da akwai shirin da muka yi ta ƙarƙashin ƙasa a kansu. Wannan.